Ni ma kaina wannan abin yana damuna a ce har yanzu ɗan Najeriya bai san darajar katin zaɓensa ba, bai san mahimmancin ƙuri'arsa ba. Hakika lokaci yayi da duk ɗan Najeriya zai san mahimmancin ƙuri'arsa kuma ya san darajarta. Ga takaitaccen bayani daga bakin malam.
Shugaban ƙasa ƙuri'a take ɗora shi, amma har yanzu baka san ƙimar ƙuri'arka ba, baka san darajar ƙuri'arka ba. Ashana, Indomi, taliya, malam, muna da aiki, wallahi muna da aiki. Har yanzu kusan darajar ƙuri'a ba. Kuma wanda ka bashi ƙuri'an nan, duk tsinuwar da za a yi masa, wallahi kana ciki. Allah ya tsina wa shugaban ƙasa, to kai ma ka ci. Idan ka ci, ka ci, kai ma ka ci. Amma da fitowa kai da guminka, da gaskiyarka, da 'yancinka, da mutuncinka, da darajarka, ba wanda ya baka ko sisi, cancanta ka jefawa, wallahi kai Allah ya sai ta shiga. Amma ka karɓi wani abu, an baka kuɗi, an siyi ƙuri'arka, an siyi mutuncinka, an siyi darajarka, an siyi ƙimarka, an siyi matsayinka, an siyi 'yancinka, an siyi darajar.
To a ƙarshe dai, me kuka shirya wa hakan? Ubangiji Allah ya bamu zaman lafiya a Najeriya.